Salam, ina gaishe da 'yan uwana da abokan arziki na faɗin Najeriya, ko in ce na faɗin duniya gaba ɗaya. So wannan bidiyon da nake yi, na ga wasu suna posting, suna magana akan cewa wannan an kashe shi, an karɓi kuɗin ransom kuma an kashe shi. To wanga bawan Allah bai mutu ba, yana nan, amma dai yana shirin mutuwa gaskiya in ba a ba mu sauran kuɗin da muke bi ba. Kuma ni dai a gani na, shawarin da zan ba ma 'yan social media, wannan cece kuce da ake faɗi kaza kaza kaza, mutane 1000 plus. So ina ganin da dubu goma goma suka haɗa da wannan hayaniyan, ina ganin ma watakila da ya tafi gida. So amma za ku ji sauran bayani a gare shi. Yau dai ina ganin yau Monday ne ko April 20 ga wata, 20 ba, 2026. To amma zai muku sauran explanation ɗin.
Na kwana mutane, na kwana mutane na. Eh, ina nan, ina nan da rai, ina na raye. Sauran cika kuɗi 4 million ne a cika. A fita da na nan.
Nawa ne dama an ce ku kawo?
Dama miliyan 10 ne.
To ka gaya musu da English, ka san mutanen kan ba Hausa suke ji ba.
Is remaining, they say I should pay 10 million. So they pay 6 million, remaining 4 million naira. So I'm still alive. Today is 20th April 2026. I'm still alive.
To lahiya lau. Ina ganin ni dai duk wayannan, eh?
Ya gaya musu suna
A to sun gan shi, sun san yana raye, tunda dai yau sun san date ɗin na wata, sun san nawa ne. Amma ina ganin ko gwamnan Filato ne ya zo nan bai karɓan ka, dole sai an cika wannan kuɗin. In kuma zai iya ya taso da kanshi ya zo. Muna nan muna jiran shi, muna shirye, muna daidai da shi kuma.